A yammacin jiya ɗan wasa Erling Braut Haaland ya kafa sabon tarihi a gasar Premier League ta ƙasar Ingila bayan samun nasarar da suka yi a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da ci 6-3. Ɗan wasan ya samu nasarar zura ƙwallo guda uku rigis, wato hat-trick, inda ɗan wasan ya kamo tarihin ɗan wasa Cristiano Ronaldo, wanda ɗan wasan ya samu nasarar zura ƙwallaye guda uku uku, hat-trick sau uku kenan a kaka guda ɗaya, wanda ɗan wasa Cristiano Ronaldo sai da ya shafa wasanni guda 232 sannan ya samu nasarar zira ƙwallaye guda ukun, inda ɗan wasan shi kuma a wasanni guda takwas ya samu nasarar zira wannan ƙwallaye. Ana ganin ɗan wasan ka iya kafa wasu sababbin tarihi a gasar Premier League, wanda ya kasance ɗan wasa na farko da ya fi kowane ɗan wasa zuba ƙwallaye guda uku a rigis, wato hat-trick, mafi sauri game da 'yan wasa irin su Ryan Giggs da suka fafata a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ana ganin Erling Braut Haaland ka iya kafa wasu sababbin tarihi kafin ya bar gasar Premier League ɗin ta ƙasar Ingila. Bayan ɗan wasa Erling Haaland, Lionel Messi shi ma a ranar Asabar ya kafa wani sabon tarihi bayan fafata wasan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta OGC Nice, inda ya samu nasarar zura ƙwallo da wato da bugun tazara, wato free kick. Dan wasa Messi dai shine dan wasa ɗaya a wasanni guda biyu da ya samu nasarar zura ƙwallaye guda biyu, kuma duka daga free kick, inda ya samu nasara a ƙungiyar Paris Saint-Germain guda ɗaya, ɗayan kuma ƙasarsa ta Argentina ya samu nasara. Lionel Messi dai dan wasa ne da yanzu babu wanda duk a cikin 'yan wasan da suke fafatawa a yanzu babu dan wasan da ya kai shi zura ƙwallo, wato na bugun tazara, wato free kick, inda dan wasan ya wuce dan wasa takwaransa Cristiano Ronaldo har da kwallaye guda biyu. Lionel Messi ya samu nasarar zura free kick guda 61, inda Cristiano Ronaldo shi kuma ya zuba free kick ne guda 58. Dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Hotspur Harry Kane shi kaɗai ne dan wasa guda ɗaya da ya samu nasarar zura ƙwallaye guda 100, wato away matches. Dan wasan dai ya samu nasarar zura ƙwallonsa ta 100 ne a wasan da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a ranar Asabar, inda ya zama na ɗayan wasa guda ɗaya a gasar Premier da ya samu nasarar zura ƙwallaye guda 100 duka a waje, wato away matches, inda ɗan wasan yake ta kafa sababbin tarihi a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Tottenham bayan taimakawa ƙungiyar wajen karkarewa a mataki mai kyau. Sai dai har yanzu dan wasan fa bai taɓa lashe wasu gasa ba ko ɗaya. Har yanzu Harry Kane bai taɓa lashe wata gasa a matsayinsa na ɗan wasa ba, wato kofi. Ana ganin ɗan wasan idan dai bai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham wa ba lallai ne samu nasarar lashe wata gasa ba, inda wasu rahotannin ke nuni da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ita ce take zawarcin wannan ɗan wasa. Kwantiragin sa dai zai ƙare da Tottenham a ƙarshen shekarar 2024, inda ƙungiyar ta Bayern Munich za ta zo ta tambayi ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Tottenham akan ɗaukansa a ƙarshen shekara. Dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton, ɗan asalin ƙasar Belgium, wato Trossard, ya samu nasarar zira ƙwallaye guda uku a filin wasa na Anfield a wasan da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Dan wasan dai na ta haskaka a gasar Premier, musamman a wannan kaka, bayan samun nasarar da ya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United wajen samun nasara da ya a filin wasa na Old Trafford. Ya biyo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ita ma, inda ya samu nasarar zara ƙwallaye guda uku, wato rigis. Ba kasafai kowane ɗan wasa ya fiye shigowa filin wasa na Anfield ba har ya samu nasarar zara ƙwallaye guda biyu, sai dai wannan ɗan wasa ya samu nasarar zara ƙwallaye guda uku ma a filin wasa na Anfield, wato hat-trick. In dai har Trossard ya ci gaba da kasancewa da Brighton a wannan mataki yana bata gudunmawa, to ba makawa zuwa ƙarshen shekara manya-manyan ƙungiyoyi na nahiyar Turai za su yi zawarcin wannan ɗan wasa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Hotspur ta shiga zawarcin mai tsaron ragar Atletico Madrid Jan Oblak. Ana ganin abu ne mawuyaci Diego Simeone ya bar wannan mai tsaron raga ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Atletico. Ƙungiyar ta Tottenham tana son maye gurbin Hugo Lloris ne idan ya bar ƙungiyar a ƙarshen shekara, saboda shekaru sun jawa ɗan wasan Hugo Lloris. Hugo Lloris na son barin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Tottenham a ƙarshen shekara, inda wannan mai tsaron raga Lloris ke da shekara 35. Sai dai ƙungiyar ta Tottenham na lalubar mai tsaron raga Jan Oblak domin ya maye gurbin Hugo Lloris. Ana ganin abu ne mawuyaci ƙungiyar ta Tottenham ta Atletico Madrid ta saki wannan mai tsaron raga har ma ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafan ya zo ƙungiyar ta Tottenham Hotspur.
Yanzu dai ana ta cece kuce game da ɗan wasa Arthur Melo da ya sauya sheka daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, inda ake ta ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Liverpool ba ta ba wannan ɗan wasa dama. Muradin ɗan wasan shine bai wuce buga gasar cin kofin duniya a ƙasar Qatar da ƙasarsa ta Brazil ba. Sai dai mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Jurgen Klopp ya bayyana ɗan wasan yana buƙatar lokaci, inda ya misali da ɗan wasa Thiago Alcantara. Ya bayyana Thiago Alcantara bai dawo ya ci gaba da fafatawa ƙungiyar ƙwallon ƙafan 100% ba sai da ya kama sosai da sosai, inda ya bayyana wannan.
Ana ganin yanke hukuncin da mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa Chelsea ya yi a kan ɗan wasansa mai buga gurbin namba 3, wato Cucurella, bai kamata a ce ya bayyana wa ɗan wasa Ben Chilwell ba lallai ya dinga samun lokaci a ƙungiyar ba. Sai dai mai horarwa ya tabbatar da duk ɗan wasan da ya fi mai da hankali a ƙungiyar shi zai dinga bawa dama. Ana ganin ɗan wasa Ben Chilwell ya fi ɗan wasa ƙungiyar ƙwallon ƙafan da ta ɗauka daga Brighton, wato Cucurella, ba da gudunmawa, inda gogewar tasu ma ba ɗaya bace ba. Ana ganin ɗan wasan dai saboda tsohon ɗan wasansa ne shi sa yake ba shi dama fiye da ɗan wasa Ben Chilwell. Amma Graham Potter ya tabbatar da duk wanda ya fi ba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea gudunmawa da shi za su dinga amfani a gurbin na namba 3, duba da ɗan wasan Mama Cucurella ya sami injury a ƙungiyar ƙwallon ƙafan. A binciken da muka yi muku a jiya, mun tabbatar da ɗan wasa Kevin De Bruyne bai taɓa lashe gwarzon ɗan wasa na watanni ba. Sai dai ɗan wasan Kevin De Bruyne, bayan zuwansa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City daga Wolfsburg tsawon shekaru 7, bai taɓa lashe gwarzon ɗan wasa na wata ba, sai dai ya lashe gwarzon ɗan wasa na shekara har sau biyu. Bayan gano wannan sakamako na wannan ɗan wasa, ana ganin mahukuntan gasar Firimiya ba sa yi wa wannan ɗan wasa adalci, duk da irin bajintar da yake wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Yana daga cikin 'yan wasannin da jiya sai taimaka ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester City ta lallasa ƙungiyar ta Manchester United da ci 6-3, inda ɗan wasan ya taimaka aka zara ƙwallo guda biyu. Ana ganin idan dai mahukuntan za su yi adalci, kamata ya a ce ɗan wasan ya lashe. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta shiga zawarcin ɗan wasan tsakiya na Wolverhampton Wanderers. Dan wasan dai da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Manchester United har ma da Chelsea su ne ke nema zawarcin wannan ɗan wasa ɗan asalin ƙasar Portugal. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na son ɗaukan wannan ɗan wasa ko da a mataki na aro ne a tsakiyar shekara, wato wata na Janairu. Sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Wolverhampton Wanderers a jiya ta tabbatar da sallaman mai horar wata Bruno Lage. Ana ganin ɗan wasan ka iya amincewa ya koma Arsenal ɗin. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ya tabbatar da McTominay shine zaɓinsa na farko a gurbin namba 4 a Manchester United. Bayan rashin nasarar da ƙungiyar ta yi a daren jiya, ta yi rashin nasara a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Sai dai ana ganin rashin sa ɗan wasa Casemiro a wannan gurbi ya ƙara ba ƙungiyar ƙwallon ƙafan targaɗo, har ƙungiyar ta Manchester City ta samu nasara a hannunta. Sai dai mai horarwa ya tabbatar da fashi har yanzu McTominay shine namba ɗayansa, inda ake ganin wannan son kai yayi game zaɓin wannan ɗan wasa, saboda ana ganin ɗan wasa Casemiro goge wasu ma ba ɗaya bace ba. Casemiro zai fi ba ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester gudunmawa fiye da McTominay, inda mai horarwa ya tabbatar da ɗan wasan an gina ta ne da ƙungiyar ta Manchester United tun da jimawa. Dan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na baya mai buga gurbin namba 2, Trent Alexander-Arnold, na samun caccaka musamman ga magoya baya har ma da 'yan jaridu da suke ƙasar Ingila, duba da mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila Gareth Southgate shi ya fara ajiye wannan ɗan wasa a gurbi na benci, saboda yana ganin ɗan wasan bai kai ɗan wasa Reece James ba da gudunmawa ba. Sai dai ta tabbata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ma ɗan wasan baya ba da gudunmawa yadda ya saba a kamar kakar da ta gabata, inda masu hasashe suke ta bayanin ɗan wasan tun a wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta fafata da Real Madrid a gasar zakarun nahiyar Turai, dan wasan ya daina ba ƙungiyar ƙwallon kafan gudunmawa 100%. Manchester United ta tabbatar da a ƙarshen shekarar 2023 za ta ƙara komawa ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Frenkie de Jong. Ana ganin Manchester United kamata ya yi ta haƙura da ɗaukan wannan ɗan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, sabida Barcelona har ma da ɗan wasan ba su yi shirin sayowa da ƙungiyar ta Manchester wannan ɗan wasa ba. Sai dai mahukuntan Manchester, inda jaridar Manchester Evening ta tabbatar da Manchester United za ta ƙara komawa zawarcin wannan ɗan wasa a ƙarshen shekarar 2023. Ɗaya daga cikin matsalolin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester ana ganin sun ta'allaka ne siye da samun ɗaukan ɗan wasa Frenkie de Jong. Ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester za ta tabbatar da ta samu ɗan wasa nagartacce. Tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth, wato Deeney, ya bayyana ɗan wasa Bellingham abokinsa ne, inda ya shawarce shi yake ƙara ba shi shawara game da ƙungiyar da zai zaɓa. Dan wasan ya tabbatar da yana ba wa wannan dan wasa shawarar da ya sa wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid riga fiye da sauran ƙungiyoyi da suke zawarcinsa a nahiyar Turai. Ana ganin wannan ka iya kawo cece-kuce a ƙasar Ingilan, sabida ɗan wasan Dini ɗan asalin ƙasar Ingila ne, kuma bai ba wannan ɗan wasa shawara ya sa riga a ƙasar Ingila ba. Ana ganin ɗan wasan shi ma ya fi karkata ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid fiye da sauran ƙungiyoyin da suke zawarcinsa. Chelsea har ma da Manchester City, Manchester United duka su ne ke zawarcin wannan ɗan wasa, da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ma na zawarcin wannan ɗan wasa na tsakiya Bellingham. Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain Kylian Mbappe ya bayyana ya so ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Paris Saint-Germain ta ɗauko ɗan wasa Marcus Rashford na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Kylian Mbappe ya bayyana ya so ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta amince da ta yin da ya yi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafan na ɗauka ɗan wasa Marcus Rashford, inda yake ganin Marcus Rashford ka iya ba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafan gudunmawar da ba a yi tunani ba, inda Mbappe ya tabbatar da a ce sun ɗauki wannan ɗan wasa, to fa ba makawa da za su tabbatar da sun ɗauki jajirtaccen ɗan wasa, inda Mbappe ya bayyana ɗan wasan yana da hazaƙa. Juventus ta shiga zawarcin ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Jordi Alba. Jordi Alba dai a farkon wannan kaka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta so ta sallame shi ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafan, inda suka cimma yarjejeniya da mahukuntan Barcelona da Inter Milan, sai dai ɗan wasan shi ya ƙi amincewa sauya shekarsa zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Inter Milan. Juventus dai ta tura ta yin ɗaukan wannan ɗan wasa a watan na Janairu zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafan tata, inda take ganin ɗan wasa Alex Sandro na samun rauni a ƙungiyar ƙwallon ƙafan mako bayan mako. Ƙungiyar ta Juventus na zawarcin wannan ɗan wasa na Barcelona, sai dai abin tambaya shine ba lallai ɗan wasan ya amince ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba sai dai a ƙarshen shekara.